Kuma wannan kiraye-kirayen da ake cewa wai Abba tsaya da kafarka, Abba tsaya da kafarka, Abba tsaya da kafarka, wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi abin da ya kamata. Shi ma watakila tarihin Kano da an rubuta sunansa da wannan ruwan gwal ɗin, amma yanzu ba zai rubutu ba. Watakila ya gama gwamna ma a manta da shi, a ringa tuna Adamu Karkasara fiye da gwamna. Dalili shine Rimi da ya zo gwamnati, duk lokacin akwai kishi, akwai son kaza, su Malam Aminu Kano su suka yi yanda suka yi. Rimi ya zo gwamnatinsa ta farko, amma da aka yi wani abu, aka yi wani abu, sai da Rimi ya ɗan yi bore ya tsaya da kafarsa, sannan ya yi wa Kano abin da har yau ake alfahari da shi. Kwarewa yau a ce mutum yana da gwamnati, duk inda sanata ya kai, duk ƙarfin sanata ko ina yake, in zaka haɗa sanatoci uku na kowace jiha, to gwamnan jiha ya fi ƙarfin su. Amma yau aka wayi gari Sanata Barau Jibrin shi kadai ya damalmala, ya rugurguza, ya ɗaiɗaita gwamnatin.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Wani ƙarin bayani da zan yi, Sharfaɗi, abu ne wanda mutane ma sun riga sun san shi, musamman mutanen da suka san meye siyasa. Ita siyasa, ƙwarewar ta kullum a siyasa shine yau ka mai da wanda ba naka ba ya zama naka, shine cikakkiyar ƙwarewa. Kuma wannan abin da sanata yake yi shine ɗaya tilo yanzu da ya damu gwamnatin Kano, tun daga kan jagoranta har zuwa masinja mai shara a cikin tsarin Kwankwasiya. Domin wannan karɓe-karɓen da sanata yake yi, yau wa'annan sun je ya karɓe su, gobe wa'annan sun je ya karɓe su, har muke faɗa cewa idan an ci gaba da karɓe-karɓen nan, to wata rana za a wayi gari sanata ya cire hulan madugu ya sa masa wata kala. Abin da yake faruwa shine kwana-kwanan nan jagoran Kwankwasiya ya yi magana wanda duk abin da ka ji madugun Kwankwasiya ya furta, to lallai abin ya tsaya masa a zuciya. Tsarin nan da Barau ya ɗauko na a karɓi wancan, a karɓi wancan, a karɓi wancan, ya zame wa gwamnatin da 'yan Kwankwasiya topic, domin gwamnati ce da aka kafa ta aka sa wa mutane rai, mutane suka tsaya suka yi ta bakin rai bakin fama, aka kwadaitar da dukkanin sassan mutane waɗanda suka tsaya tsayin daka suka jajirce, tun daga kan ɗalibai 'yan makaranta, ɗalibai 'yan kasuwa, ma'aikata, wanda suke siyasar da masu zaman kansu. An kwadaitar da su cewa za a zo a kafa gwamnati ne irin gwamnati ba irin ta baya ba ta Ganduje, wanda an ɓata gwamnatin Ganduje da abubuwa da dama. Aka kwadaita mutane cewa idan mun zo gwamnati za mu walwata muku, za mu bunƙasa kaza, za mu bunƙasa kaza. Sai ya zamto cewa duk abin da aka faɗa, ana zuwa gwamnatin, tunda an taho da wata irin manufa mara kyau, sai kuma aka dira akan masoya na Kwankwasiyar. Wanda aka fara dira akan su sune mutanen da suke nan gurin kasuwar nan ta Ƙofar Wambai ta filin Idi. Kaso 92 a bincike da muka yi na waɗanda suke wannan kasuwar, mun faɗa tuntuni cewa kaso 92 cikin 100 mutane ne da suka ba da gudunmuwarsu wajen tabbatar gwamnatin nan. Kaso 92 cikin 100 mutane da suka dangwala wa gwamnatin nan ƙuri'a domin zuwanta. Amma gwamnatin tana zuwa ƙasa da sati 2 sai da ta ragargaza dukkanin masoyanta, ta ragargaza 'yan kasuwan nan, ta mai da su baya, ta rusa tattalin arzikinsu, ta yi duk abin da ya kamata.
Ma wannan ji nake ta suka yi kun yi ba daidai bane suka dawo da Kano hayyacinta.
To idan an yi ba daidai ba, mutanen Kano sun gani. Idan abin da Abba yayi da jagoran gwamnatin shine daidai, mutanen Kano sun gani. Mu da muka zo muka kafa gurin, muka samar da kasuwar, tun daga kan mai shara aka samar da wanda ya mallaki guri, wanda yake kasuwa a gurin, aka bunƙasa kasuwanci, gurin ya zama guri, ya zama gurin neman kuɗi da neman abinci da neman arziki. Da wayanda suka rugurguza gurin, yau gurin ya zama abin tsoro, wanda ni da kai idan magariba ta za mu shayin ratsawa ta wasu ɓangarori na wannan gurin, mace dama bata isa ta ba. Sai ka yi hukunci yau, abin da aka yi baya shine ya fi daidai ga mutanen Kano ko abin da aka yi yanzu? Wannan shine.
Amma Suna cewa fa ga ɗimbin ayyuka nan sun yi, makarantu sun dawo daidai, fitilun titi ana ta ɗaurawa.
Wannan duk zance ne, Sharfaɗi, duk zance ne. Abin da nake so in nuna maka shine, wato duk lokacin da ka taho za ka aiwatar da wani abu, matuƙar baka taho da cikakkiyar niyya mai kyau ba, to za ka yi ta tuntuɓe a hanya. Niyyar da aka taho ita ce niyyar ya za a yi kawai a kori kare daga gindin ɗinya domin a yi wayan sha. Wannan kawai ita ce niyya. Kuma abin da na ɗauko nake gaya maka cewa Kwarewa yau a ce mutum yana da gwamnati, duk inda sanata ya kai, duk ƙarfin sanata ko ina yake, in zaka haɗa sanatoci uku na kowace jiha, to gwamnan jiha ya fi ƙarfin su. Amma yau aka wayi gari Sanata Barau Jibrin shi kadai ya damalmala, ya rugurguza, ya ɗaiɗaita gwamnatin jihar Kano, domin gwamnatin ba ta da
Amma cewa suke fa abin da kuke yi wai kamar gida bai ƙoshi ba ne kuna kaiwa da Gidan siyasa kuwa suna ji a jikinsu.
Wannan duk zance ne, Sharfaɗi. Wannan karabu idan haka muke, ai sai a ja baki an shiru, domin Bahaushe ya ce wai in ka raina kasuwa ko sautu baka kai mata. Idan kasuwar abin da Barau yake yi bai damu Kwankwasiya ba, bai damu gwamnatin ba, bai damu Madugu ba, shiru za su yi da bakinsu su bar Barau ya ci abinsa in dai ba shi da amfani. Amma da yake abin yana da tasiri, ana ta yin abin da ya kamata. Yau me yasa an wayi gari ɗaya bayan ɗaya kowa tafiya yake, kowa yunƙurinsa, kowa wannan ɗinsa? Saboda dalili shine gwamnatin an ƙi a batta ma ta yi abin da ya kamata. Wanda aka zaɓa daban a gwamnati, wanda kuma yake sarrafa gwamnati daban. Shi yasa ka ji wasu mutane sun fito yanzu 'yan kishin Kano. Mu a fahimtar mu kishin Kano ne, domin duk wanda ya zama shugaba, kamar yadda shugaban mu, jagoran mu, Sanata Barau Jibrin yake faɗa, shine duk sanda al'umma suka zaɓe ka, ka zama shugaban su, to kai ba shugaban jam'iyya kaza ba ne, shugaba ne na kowa da kowa, kuma kowa yana da haƙƙi a kanka. Dole ne ka fito ka tsaya tsayin daka ka hidimta wa kowa. To an zaɓi gwamnatin Kano, maimakon ta rungumi kowa, sai aka samu wani mutum a gefe ya ƙi barin gwamnan ya yi abin da ya kamata. Kuma wannan kiraye-kirayen da ake cewa wai Abba tsaya da ƙafarka, Abba tsaya da ƙafarka, Abba tsaya da ƙafarka, wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da ƙafarsa, to yayi da yayi abin da ya kamata. Shi ma watakila tarihin Kano da an rubuta sunansa da wannan ruwan gwal ɗin, amma yanzu ba zai rubutu ba. Watakila ya gama gwamna ma a manta da shi, a ringa tana Adamu Karkasara fiye da gwamna. Dalili shine Rimi da ya zo gwamnati, duk lokacin akwai kishi, akwai son kaza, su Malam Aminu Kano su suka yi yanda suka yi. Rimi ya zo gwamnatinsa ta farko, amma da aka yi wani abu, aka yi wani abu, sai da Rimi ya ɗan yi bore ya tsaya da kafarsa, sannan ya yi wa Kano abin da har yau ake alfahari da shi. Ka dawo wannan dimokuraɗiyyar da ta dawo, Kwankwaso da ya dawo nan tunan a matsayinsa na farko, duk wayanda suka cicciɓo tun daga cikin gida, Hamisu Musa ya ɗauko shi da ire-iren su Musa Gwadabe da ire-iren su Sirimin suwa suka kawo shi, sai da yayi wancakali da su tukunna ya tsaya da kafar, sannan yayi wa Kano abin da ya kamata. Ya tafi Malam Ibrahim Shekarau ya zo, shi ma tawaga ce ta cicciɓo su, wasu mutane da suke jin cewa su ne. Malam Ibrahim Shekarau sai da ya tsaya da kafarsa ya aje wa'annan mutanen, sannan yayi wa mutanen Kano abin da ya kamata, yau ake kallon sa. Kwankwaso da ya tashi dawowa, dama shi ya riga ya tsaya da kafarsa, domin shi a siyasa ko a mu'amala ko a kaza shi ba shi dawa, shi ne ɗaya a sama tilo, ba wanda zai ce kaza, shi zai sarrafa shi yadda yake so. Da ya dawo ba wanda ya sa masa baki a gwamnatinsa. Ganduje da ya taho, wannan dalilin yasa suka samu saɓani da Kwankwaso, domin Kwankwaso ya so ya masa irin abin da ake yi wa Abba yanzu, an ƙi a bar shi yayi abin da ya kamata. Ganduje da ya tsaya da kafarsa, yau an wayi gari a jihar Kano Abba ya zo, Ganduje ake tuna, saboda ya tafi ya bar manya-manyan ayyuka wanda an ƙi a bar Abba shi ma ya tsaya da kafarsa ya irin wayannan ayyukan. Dan me za ka yi shakka ko shayin ka ba wa wayannan 'yan gwagwarmayar shawara su ci gaba da wannan gwagwarmayar har Abba ya yadda da kiransu, ya yadda da abin da suke faɗa, ya tsaya da ƙafarsa? Wataƙila Kanan za ta fi samun abin da suke buƙata. Mu abin da muke buƙata Kano, ba ana nufin cewa wai an ce Abba ya tsaya da ƙafarka ko Abba kaza ba, ma neman kowa ya yi wa wanda ya taimake shi butulci ko ya rigima da wani.
Ba ce adawa ta sa kuke neman ku ga sai kun yi musu farako.
ko ya rigima da kaza. Wallahi ba adawa bace, Sharfaɗi, ba adawa bace, soyayyar Kano ce. Kano ake so ta ci gaba. Yanzu abubuwan da suke faruwa a Kano daidai ne, ya kamata a ce Kanan ta fi haka daga hawansa an doyi shekara 1.5, amma an ƙi. Saboda me? Gwamnan ba shi da wata dama, tun daga kan kwamishinoninsa da ya naɗa, in ka ɗauki kaso 90% na kwamishinoninsa ba nasa ba ne, ba shawararsa ba ce, ba san ransa ba ne. Ka ɗauko ƙarshe ƙarshen nan, ciyamomi aka yi na ƙananan hukumomi, Sharfaɗi, ciyamomi aka yi na ƙananan hukumomi. Gwalan nan a nan aka haifi Abba, nan ce gurin zamansa, nan ne gidansa, a ba shi dama kawai iya Gwale ma ya kawo. Ba a yi ba, sai jiye an yi. Wasu ma suke faɗa cewa duk sanda za a irin wannan sai ka ji sai Abba ya bar gari ya tafi wani guri. Saboda me? Sai a zo a aiwatar wannan abubuwan duk da muke faɗa, Sharfaɗi, wallahi ba muna faɗan su ba ne dan san rai ko dan san kaza. Shi mai girma Sanata Barau Jibrin yau ba shi ya zama alƙibla ba, abun koyi ga gwamnatin Kano. Duk abin da ya ɗauko yana yi, sai kaga gwamnatin shi take ƙoƙarin, maimakon sanata a ce yana koyi Sanata a ce shi zai koyi da gwamna, yau gwamna ne da jami'an gwamnati suke koyi da sanata. In sanata ya ɗauko kaza yana yi, sai ka kaza, saboda mutanen da aka kwaso an ƙi a rungume su, an ƙi a kula su, an ƙi a taimake su. Kuma wannan karɓe-karɓar da sanata yake yi, ai mun faɗa shine ci gaba. Wannan ta sa ma a wannan gabar nake so in ja hankalin wata mata wadda ake kira da wata tana nan, ana jin tana da mukami a gwamnatinsa, wata Jafaru, wata A'in Jafaru. Ta zo tana magana, in za ka zo, ka zo ka yi siyasa a jihar Kano nan. Ni ɗin nan na sha faɗa, ba na ɓoyewa, kakanni da ƴan uwa da dangi, iyaye da kakanni da waye, ƴan asalin jihar Maiduguri ne. Menene abun ɓoyewa? Ai babu wani abun ɓoyewa. Yake ɓoye asalin sai dai asalin naka ba shi da kyau. Amma ka zo kawai ka ƙirƙira mun asali, ka ce ni ɗan Ogomoshe ne, ko ni ɗan Anambra ne, ko ni ɗan kaza, dan kawai ka ɓata ni. To wannan abun ɓatanci ne, ɓatawa ne, kaza kaza ne. Yau an waye gari sai na ji A'in Jafaru ta zo tana magana cewa shi Barau Jibrin a ƙyale shi, mutumin Kogi ne, a Idda nan ce mahaifarsa, Idda nan ce kaza, nan ce kaza, wanda wannan abun so take kawai ta ɓata masa suna, so take ta yi kaza. Mutum ɗan asalin Kano, ɗan ƙaramar hukumar Kabo, ɗan unguwar Mahuta, ɗan gari, ɗan kaza, ɗan kaza, ki zo kira irin wannan. To Ayin Jafaru, ina so in ja miki kunne, ina so in ja miki kunne, kuma ki riƙe wannan. Wallahi tallahi ki tanadi dalilanki da hujjojinki, tunda kin san cibiyar Barau, kin san inda aka haife shi, kin faɗa kin ce ɗan Idda ne, a nan mahaifarsa take, a nan kaza take. To ki tanadi hujjojin da za ki kare kanki. In ba haka ba, za mu rattaba ki, mu kai ki gaban shari'a, mu gabatar da kokenmu. Kina ƙoƙarin ɗaukan asalin Barau ki canja masa asali.
Wai dama suna cewa ba kwa iya jure adawa.
Wannan ba adawa bace, Sharfaɗi. Abin da muka yarda da shi shine duk abin da ake a yanzu, wasu ba sa zuwa a Kano suna cewa Kwankwaso bai rabe ne, waye ɗin kaza. Mu ka taɓa jin ma irin wannan layin? Wannan ma siyasa ce. Yau ni yanzu dan ka zo ka ce ai Adamu asalinsa suna ma da yare Baburawa ne, menene a ciki? Me a cikin babur? Ita dama ba haka Allah ya halicci al'umma ba, rukuni rukuni, kabila kabila, waye ɗin kaza, mene a ciki? Amma ka zo ka ɗauke ni ka kai ni ba inda nake ba, kuma ka ƙirƙira har kana rawar jikin faɗa. To muna faɗa ta tanado maganganunta, ta tanado hujjojinta, ta tanado duk abin da za ta faɗa.
Tunda kun ce kuna faɗaɗa gidan siyasa ku, ita Ayin Jafaru yaushe za ku karɓe ta?
Idan ba haka ba, Tana duk suna nan tafe, duk ire-iren suna, ai ba daɗin harka ake ji ba, suna nan da yawa, ba daɗin harka suke ji ba. Sannan kuma sai muka ji wata mata ita ma, wai wasu yara suka zo suna cewa ai wata mata ta je gurin sanata, sanata ya ƙi ganinta, jami'an tsaron sanata sun masa duka, sun mata duka, har ma an kwashe mata dalolinta wajen dala 500 da gwalagwalai da kaza da kaza. Su ma wa'annan yaran mun san wa'anda suka sa su kawai don su ɓata sanata suna. Wannan abun ba a yi shi ba, ƙarya ne. In suna da dalilai su tanadi dalilansu, domin su ma irin wannan shakiyancin wallahi mun daina bari. Duk abin da yake na gaskiya, me ba a faɗa sanata a siyasa? Me ba a faɗa? Ba kalmar da ba a gaya wa sanata ba. Me ruwanmu da mutane? Duk zance ne na siyasa.
Amma wai sun ce 'yan Kwankwasiyar ba da kuke karɓa ba sa zama, dawowa gida suke, ba sa iya zama ko kun karɓe su.
Amma ka kirkiri abin da babu sharfaɗi, wannan shine ba za mu yarda da shi ba. Su waye wayanda aka karɓa? Waye aka karɓe shi kaji cewa ya dawo? Ba wani wanda aka karɓa. Ka ɗauka ma sanata tun daga karɓarsa ya karɓi mutum 100, mutum 10 sun koma, to alhamdulillah, ai mun ci riba. A ce ya karɓi mutum 100, mutum 10 sun ci riba. Shi ma duk yanzu ba zuwa yake cewa ya karɓa ba, an zo kaza an karɓa, Abba ya cire wannan hula, Abba ya yi kaza, Abba ya yi kaza, duk ba ga su nan ba. Amma an wayi gari wa yake karɓa ta gaskiya? Yau abin da matan nan ta faɗa kwanan nan, wata ƴar uwar Baffa Bichi, ƴar uwarsa ta jini, ƴar uwarsa ƴar Bichi, ta je gurin Barau ta aje jam'iyyar NNPP, ta ce ta dawo jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin. Har ta yi wa Sanata Barau Jibrin alƙawarin cewa tana nan kwanan nan ɗan uwanta zai dawo, ita ma za ta gayyato ɗan uwansa ya dawo ya bar wata haka. Ashe ta yi hangen nesa, ta san me a ƙasa. Yau irin tozarci da wulakancin da ake wa kamar Baffa Bichi da ya tsaya tsayin daka, duk inda za a yi wani tawaye, a yi zanga-zanga, a shige gaba, a tada ƙura, a tada jijiyar wuya, mutumin nan da shi aka ya fito da dukiyarsa ya kashe, ya yi kaza. Yau a ce irin wa'annan mutanen, mu a tunaninmu ai ba su cancanci ai musu abin da aka yi musu ba. Wai sai gashi ga Abba ga Baffa an yi zama na sulhu, ana cewa an yi sulhu, an yi kaza, ta wuce, waye ɗin kaza kaza kaza, har yana nesanta kansa da wannan harkar ta tsaya da kafarka. Ai da ba wanda ya ce kai ka saka. 'Yan Kano masu kishin Kano ta ci gaba su suka ƙirƙiri wannan abin domin ci gaban jihar Kano. Amma babban abin da muke takaici, bayan an nuno nan ana sulhu, sai kuma muka ga wani yaron Madugu daga can sama an turo shi a matsayinsa na shugaban jam'iyya, wanda a tsarin nan da ya yi shawara da mu da muke siniyoyinsa, domin harkar nan ta rediyo Duk wanda ya taho, in ka cire su Bashir Jantila, su Ali Baba, su waye, mu ya tara a harkar nan. Su Dungurawa kannan mu ne a harkar nan tare da yayi shawara da mu ba zai yi wannan abu ko sashi akai za mu ce kakkai haka. Amma shi ya zo yana furta cewa sun dakatar da Baffa Bichi, sun dakatar da Dugwal, sun dakatar da kaza. To muna nan da kai wannan arwar da Sanata Barau Jibrin ya cilla cikin jam'iyyar nan, sai an wayi gari. Dama mun faɗa, domin tunda ba su zo da plan ba, za su yi su gama, ba abin da za su
Kuma dai ji ake gashi nan kwana kaɗan gwamnan Kano ya ƙwace muku Sani Garka Ɗan Batta.
Ka laila sharfaɗi, na daɗe, na daɗe, amma dai ba zan ce koyo ba. Baba Sani Garka ai duk mai bibiyar siyasa ai ya san inda yake. Ai tun da aka yi zaɓe, tun da aka yi zaɓe ya ga cewa wata gwamnatin ta samu, duk mai sauraron rediyo shekara ɗayan nan da rabi ya san Garka jam'iyyar NNPP yake yi. To me kuma dan an ce waye? To a gurin waye karɓe shi? A gidan wa?
Wai yadda aka Koyaushe yana cewa Barau Maliya, amma a ce yanzu ya tsallake.
Daga ina? Gawa Barau Maliya kaɗai yake faɗa? Barau Maliya kaɗai yake cewa? Ai shi kawai babana ne, ni ban fiye son yin magana a kansa ba saboda yana girmama ni, wallahi yana girmama ni. Amma dai mai yaudarar kansa, wallahi sai na ta dariya, na ce anya wannan gwamnan kalau suka wai gwamna na gani da kansa wai yana cirewa mutumin, wai kuma da sunan wai dan APC, dan APC. To ni dai ina baka shawara, mai girma gwamna, kuma ina jan hankalin wa'ancan maganganu ne akan A'in Jafar da wa'annan mutane, wallahi ba da wasa muke ba. Mai girma gwamna, wannan shawarar da ake baka wallahi soyayya ce, wallahi soyayya ce. Kowa ya zo Kano yana so in ya tafi a ringa tuna shi, a sa shi a jerin gwamnonin da suka yi Kano abin arziki. Dan me kana ɗan Kano, cikakken ɗan Kano, ɗan sarauta, ɗan kaza, ɗan babban gida, ku ya kamata a ce kun fi kowa yin abin da ya kamata a jihar Kano, kuma wani mutum kawai ya zo ya daƙile ka, ya hana ka yin abin da ya kamata? Dan Allah ka amsa kiran wa'annan mutanen, ka tsaya da ƙafarka. Wallahi in ka tsaya da ƙafarka sai ka yi abin da ya kamata. Mu ba mu ce kai rigima da shi ko kai masa tawaye ko kai ba wannan muke nufi ba. Tsaya da ƙafarka alhaji, kai aikinka, in ya so ya ga me kake yi. Amma in za ka jira komai sai ya ce kai kaza, kai kaza, wallahi ba zai taɓa barin ka kai abin arziki a jihar Kano ba.